نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, za mu tashi darasi na 31. Yau muna 29 ga watan 12 2023, 16 ga watan Jumadal Akhir. Ba a cewa Jumadal Thani, Jumadal Akhir. Wannan sanin da ake cewa akwai salisu kenan. Da haka ko a rubuce za ka ga Jumadal Ula, Jumadal Akhir. An ce na farko sai na ƙarshe. In ka ce Jumada ta biyu, kaga akwai ta uku kenan. Jumadal Akhir maimakon Jumadal Thani. In gane ko? Jumada asalin kalmar daga daskarewa ne. A wannan watanni guda biyu, a lokacin ana tsananin sanyi a ƙasashen Larabawa, har ruwa yana daskarewa. To sai suke kiransa watan daskarewar wato ruwa na ɗaya da kuma watan daskarewar ruwa na ƙarshe, ba na biyu ba. In an ce na biyu, sai a ce to ina na uku? Za su ke cewa na farko da na ƙarshe, al'awwal wal akhir ko? To shine Jumadal Ula, Jumada Arrabi kuma yana nufin kaka, watan cin gajiyar kaka. To shi ma ana da Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Akhir, watan cin kaka, cin gajiyar kaka na ɗaya da na biyu. To wannan kuma Jumadal Ula da Jumadal Akhir. To yau muna 1445, har an shekara 1445 daga tasowar Annabi daga Maka zuwa Madina. In banda musulunci na Allah ne, a shekarar 1000 ana yin abu ɗaya, a ƙara 400 har da 45, kuma yana nan daram, sai dai in baka yi kawai ka bashi. Babun ba darasi na 31 ko? Babu qaulillahi ta'ala: wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kina malam zai mana magana akan soyayya, babi mai magana akan soyayya, son Allah da son abin da Allah yake so da kuma so dan Allah. Ita soyayya a guri biyu ibada ce: mahabbatullah wal mahabbatu lillah wa mahabbatun fillah. Al mahabbatu, mahabbatullah, san Allah, wal mahabbatu lillah, da kuma so dan Allah, wal mahabbatu fillah, da kuma so wajen abin aikin da Allah yake so. Yace: Allahumma nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Ya Allah, ka azurta ni da sanka, da san mai sanka, da san aikin da zai kusanta ni in samu sanka. Da haka addinin gaba ɗaya hubbu ne, ƙauna ce, ko ana yi da kai ko ba a yi da kai kawai. Dan Allah yana son bawa, sai ya kira Jibrilu ya ce: "Jibrilu," ya ce, "ina son wane, kai ma ka so shi, kuma ka ba da shela a sama duk a so shi." Sannan a saukan masa da soyayyar mutanen arziki a ƙasa. Idan kai ta yin laifin da Allah baya son ka, sai ci: "Jibrilu, ba na son wani."
Kai ma ka ƙi shi, ka ce a sama da a ƙi shi, nan ka sauka masa da ƙiyayya a tsakanin bayan Allah, sai ga mutanen arziki ba sa son ka kawai. Allah ta'ala yana so yana ƙi. Shi yasa ya ce ya faɗi guda takwas da yake so, kuma ya faɗi 14 da baya so a cikin Alƙur'ani. Man yuhibbuhumullah wa man la yuhibbuhumullah. Zaka ji wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kun ga muhsinina suna cikin dimnin waɗanda yake so. Yuhibbus sabirin, yuhibbul muttaqin, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum wa aqsitu inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, yuhibbul muqsitin, yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Su takwas ne waɗanda Allah ya lissafo yana so. Sannan kuma la yuhibbul mu'tadin, baya son masu wuce gona da iri, masu ta'addanci, masu ƙetare iyaka. Su ma lissafo su har la yuhibbu kulla kawanin kafur, mai ha'inci, mai kafirci, kulli kafirin, kulli kawanin kafur. Duk waɗannan Allah ya lissafo su 14, ce baya son su. To kaka kuskura ka yi aikin da zaka faɗo cikin wanda Allah baya so. Dama bai ce baya son Alhaji wani ko malam wani ba, a aiki ne baya so. Kakka yi aikin kawai. Da ka yi aikin wanda baya so, ka faɗo cikin wanda baya so. In ka yi aikin wanda yake so, ka faɗo cikin waɗanda yake so. Da haka ashe so Allah yana so. To amma kai kace kana son sa kuma, to sai ya kalubalance ka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace in kuna son Allah da gaske, kuna son Allah, to ku so ni. Fattabi'uni, ku bi ni. Kenan da so da bi ba sa rabuwa. Ba a yadda da son ka sai kana bi, ba a yadda da bin ka sai kana so. Saboda in kana son Allah, ka bi manzon Allah. In kana son manzon Allah, ka bi Allah. Saboda ba a raba so da bi. Ba za ka ce kana son annabi ka ƙi bin sa, ko kuma kana bin sa ka ce ba ka, ba zai yi ba. Za a karɓi so ba sai da bi, ba za a karɓi bi ba sai da so. Sai ka haɗa biyun. Shi yasa wannan aya ana so a raba mana ƙauna kashi uku. San Allah dama san ɗaya ne kawai. Duk wanda muke so muna son sa ne saboda Allah, saboda Allah ya ce a so shi. Muna son manzon Allah saboda son Allah. Muna son annabawa duka saboda son Allah. Muna son mala'iku saboda son Allah. Muna son sahabbai saboda son Allah. To in san Allah ka yana ƙaruwa, to son annabinka yana ƙaruwa. Son annabinka yana ƙaruwa. Saboda kana son annabi ne don Allah. Son asali na Allah ne. To sai a so annabi don Allah, sai a so aikin alheri don Allah. Kuma bai sai ya zama na Allah ne. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu tsananin so ne ga Allah. Da wannan san na Allah wanda ya sa ka yadda ka bauta masa, kai suranda duk abin da ya sa ka yi abin da ya ce ka bari ka bari, to sai ya ce to ka so manzon Allah. Kuma san da kake wa manzon Allah sai ya wuce kowa, duk halittun Allah, banda Allah, duk halittun Allah sai ka so su fiye da yadda kake son manzon Allah. Wannan san shi so ake haifan maka da biyayya, shi kuma san Allah so ake haifan maka da bauta. Shi san da kake wa Allah shi zai sa ka bauta wa Allah, san da kake wa manzo Allah shi zai sa ka bi shi. To ana auna binka da sanka, da sanka da binka. In ka zo ka ce mana ina son manzo Allah, sai mu kalli halinka, mu kalli ɗabi'arka, mu kalli shigarka, mu kalli aƙidarka, mu kalli ibadarka, mu kalli mu'amalarka, mu kalli akhlaq ɗinka. In muka ga sun yi kana kwatanci, kana kwaikwayo na manzo Allah, to sanka na gaskiya ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da sanka na gaskiya ne sai ka bi shi, domin mai so ba zai taɓa yiwa kai da awa kana son mutum ka ƙi sa ba. Da so da bi ba a raba su. Ko kuma kana bin sa baka son sa, kayi asara. In kana son sa baka bin sa, dole sai ka haɗa biyun. Shi da kake so, to duk abin da yake kai, duk abin da ya hana ka hannu, to gwargwadon yin ka da yawa da barin ka da yawa akan abin da ya hana, da gasgata labarinsa, da nuna ƙaunarsa da soyayyarsa, gwargwadon irin yadda imaninka ya nuna kenan. Bisa ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
To Allah ya karkasa mutane wa minan nasu wa minan nasu wajen 14 ne a cikin Alkur'ani. To anan Allah ya kasa mutane aji aji, yanzu ya zo ajin soyayya ne. Sai ce wa minan nas, a cikin dai mutane, man yattakhizu min dunillahi andadan, jam'u nid, akwai wanda yake riƙen wani abu kishiya. Kishiyan nan zai iya faɗuwa a cikin layi biyar: ko ka mai da mala'ika kishiya ga Allah, ko ka mai da wani annabi cikin annabawa kishiya ga Allah, ko ka mayar da wani aljani kishiya ga Allah, ko ka mai da wani malami ko wani shehi ko wani wali ya zama kishiya ga Allah, ko ka mai da matarka ko wata masoyiyarka ko wani abin da kake so, ko da gunki ne ko dutse ne ko kuɗi ne. Wani ma shi ai baya bauta wa komai sai zuciyarsa. Fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shi abin bautarsa zuciyarsa, inda ta kaɗa shi nan yake kaɗuwa. In zuciyarsa ta ce ayi yayi, in zuciyar ta ce a bari ya bari, da zuciyarsa ya allantar da zuciyarsa. In ta halasta masa ko da haram ne zai yi, in ta haramta masa ko da halal ne zai bari. To wannan shine hatsari. Sai ce yuhibbunahum ka hubbillah, an kawo kafu tashbihi, suna son su kamar yadda suke son Allah, ma'ana suna daidaita soyayyar su da soyayyar Allah. Wannan shi ake kira almahabbatu ma'ahu, wanda shine hatsari. Almahabbatullah wa mahabbatu lillah wa mahabbatu fillah, wannan shine ibada, san Allah da so dan Allah da so cikin aikin Allah. Amma almahabbatu ma'ahu shine ka ɗauko wani mutum ka bashi soyayya irin wacce ake ba Allah, ka ɗauko wani ka bashi so irin sanda ake wa Allah. Ya za a gane ka bashi so irin na Allah? Sai aga kana ɗaukan nau'in ibadar da ake wa Allah shi ma kana masa. Kaga an samu me? An samu shirka fil mahabbati. Ka daidaita shi da Allah, don duk abin da kake wa Allah kana masa. To me bambancin su? Ka roƙi Allah ya biya ma buƙata, shi ma ka roƙe shi. Ka yi sujjada a gare shi, ka yi ga Allah. Wani ma idan guluwin ya guluwi, sai ma ce ai ba ma Allah ne Allah ba, wannan ne Allah ɗin. Ko ya ce duk shi da Allah ɗaya ne. Kaga sun wato fada cikin shirka fil mahabba. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani su ne mafi tsananin so ga Allah. Ma'ana su san su ga Allah ya wuce irin wanda mushrikai suke wa gumakansu, saboda su san su ba khalis bane, akwai gurɓata a ciki, sun cuɗanya san Allah da san wani Allah. Ma'ana sun daidaita san Allah da san wani abu ba Allah ba, suna bauta Allah suna bauta musu. Shi ake kira ashirku fil mahabbati. Kenan muna son manzon Allah dan mu bi shi, ba dan mu bauta masa ba. Ba a bauta manzon Allah ko? Sai dai a koyi bautar Allah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai kiran sallah yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ce me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kun ga ya raba aikin kuwa ko? Allah ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Muhammadu zai koyar da bautar Allah. Haka duk wata bauta da za ka yi a duniya, ko a aƙida ka ɗauke ta, ko a ibada, ko a mu'amala, ko a akhlaq, kana son shiga aljanna da wannan bautar, kana son a tsare kauta da wannan bautar, kana so ka samu san Allah da wannan bautar, kana son ka girmama Allah da wannan bautar, to idan ba a hannun manzo Allah ka koyo ta ba, aikin banza kake. Amma abinka ne na duniya aka tambaye ka ce ni fa ba bauta nake ba, to sai ka je kai ta yi, duniya ce wannan. Amma abin bauta shine wanda ake yin sa da niyya huɗu: lil khawfi war raja wal mahabbatu wat ta'zim. Duk abin da girmamawa ce ta sa kake yi, ƙauna ce ta sa kake yi, kwaɗayin rahama ce ta sa kake yi, tsoron azaba ne sa kake yi, to ya zama bauta. Don Allah muna bauta masa ne mahabbatan wa khawfan wa raja'an wa ta'ziman, wa kabbirhu takbira, girmama shi girmama. Saboda haka wannan shine yuhibbunahum ka hubbillah. Ma'ana an mata fassara biyu: ko dai yuhibbunahum, suna son su kamar yadda ya kamata su so Allah, wato anan ya nuna ba sa son Allah, sun ɗauke soyayya gaba ɗaya ta Allah sun jingina ma gumakansu. Ko kuma a'a, anan ya zama sun yi shirkin fin rububiyya kenan. Ko kuma a'a, sun daidaita san da suke musu da san Allah ya zama kai ɗaya, kaga nan kuma ya zama shirkun ne fil ibadati. Idan ba sa son Allah kwata-kwata, waɗancan suke so, maimakon su so Allah sai suka ɗauke soyayyar Allah suka kai can Gaba ɗayanta. To wanda ya zama shirkun nufin rububiyya. Idan kuma suna son Allah ɗin, suna son waɗancan, sai suka daidaita son Allah ɗin da son waɗancan, to ya zama shirkun ne kuma fil ibada, fil uluhiyya. To kowanne daga ciki dai in an mutu a kansa ba a shiga aljanna har abada. Allah ya tsare mu. To wannan shine ƙalubale na farko, aya ta 165. Sai ce qul in kana aba'ukum, sai Allah ya kalubalance mu da abu takwas. Wannan aya ana kiranta ayar ƙalubale. In ka ce ni ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son jihadin ɗaukaka addinin Allah da taimakonsa. Ita ta kalmar jihadi ba ɗaukan wuƙa ba ne jihadi, ƙitali kenan wannan. Shi jihad ba da ƙoƙari domin tabbatar da wani abu da kai imani da shi, shi ake kira jihad. Da haka jihadi akwai jihadun nafs, akwai jihadun shaitan, akwai jihadul kuffar, akwai jihadul munafiqin, akwai jihadun kai kanka, ka yaƙi kanka, ka tilasta kanka ta yi abu huɗu, to ka yaƙe ta. Ka tilasta ta ta yi karatu, ka tilasta ta ta yi aiki da karatun, ka tilasta ta ta yaɗa karatun, kuma ka tilasta ta ta ɗauki duk wata jaraba da za ka fuskanta a wajen yaɗa karatu. Shine arba'u ta'allumu arba'u masail: al-ilmu wal amalu bihi wad da'awati ilayhi was sabru alal azafihi. To wannan shine jihadin nafs. Duk mutumin da ya kasa tilasta kansa ya je makaranta, bayan ya je makaranta ya koya, ya kasa tilasta kansa ta yi aiki da abin da ya koya, sannan bayan ka koyar ta ƙi ta tilasta ka ka gaya ma wani. Dan shi musulunci ba so ka san abu kai gum, ko ɗaya ka sani koya ma wani ɗayan, in ka san na biyu ka koya mun. Yanzu da za ka ce ni a rayuwata kullum zan koyi mas'ala ɗaya, a shekara 3 sai ka zama malami. Kullum mas'ala ɗaya, don a shekara 3 ka haddace mas'ala 1,200 kenan. To wanda yake da mas'ala 2,200 a kansa ba sai ya duba littafi ba? Ai kaga ya zama dai wani abu, zai iya ba da amsa 1000, alfa mas'alatin. Dan ce man allafa alfa mas'alatin min ghair an yanzura ila kitabin. Sun ce alfaqihu man allafa alfa mas'ala, man hafiza alfa mas'ala, wanda ya haddace mas'ala 1000 zai iya ba da amsan mas'ala 1000 ba tare da ya ce a ɗauko min littafin can in duba ba. To shine faqih. To kun ga ashe kenan wannan shine jihadin nafs. To dan ka ji kalmar jihadi zaka shigar da wani. Akwai aljihadu siyasi, akwai aljihadu ta'alimi, akwai aljihadu bil yad, akwai bil lisan, akwai bis sinan, akwai bil qur'an, wa jahidhum bihi jihadan kabira. Jahidul mushrikina bi amwalikum anfusikum wa alsinatikum. Aljihadu ta'alimi, ka karantar da mutane. Aljihadul mali, ka karkace ka ɗauko kuɗi ka bayar a gina addinin Allah. Shi sa Allah ya maka gata, ya ce ka fidda zakka, kuma ya ce kai sadaka. Sannan za ka mutu ya baka dama kai wasiya da sulusi a dukiyarka a wa Allah aiki. Kana da haƙƙi a cikin dukiyarka. In za ka mutu ka ce ku ‘ya'yana, in na mutu duk abin da na mallaka ku kasa shi uku, ku ci ku ɗau biyu, ɗaya kuma ku bayar a yi min sadaka da shi. Amma yanzu kun sa abin da yasa ba kwa jin wasiyar sulusi sulusi ta yawa? Saboda mutane ba sa kawo mutuwa. Kullum gani yake zai warke, har sai mutuwa ta zo ta same shi, ana saura kaɗan, akwai wani babban likita zai ƙara so zai iso nan. Kai ana ƙoƙarin laƙana maka kalmar shahada, likita kuma yana ƙoƙarin soka ma allura, saboda ba mutuwa ake kawo ba. Amma su sabai ba sai mutum yana gadon mutuwa ba, wasiyarsa tana nan aji. Inda ka ce mutum rubuta wasiya, ce inna ya kawo masa mutuwa. Ko yanzu a gidanka ka ce to fa ina ga fa zan fara wasiya, mai gida ka daina faɗan wannan, dan Allah ka daina faɗa. Gani suke da ka faɗa faɗuwa za ka yi ka mutu. Saboda a daina kawo mutuwar kusa. In muna kawo ta kusa za ta rage mana wasu abubuwan. Sai ka ce to kullum wasiyata tana rubuce, mai bi na bashi, wanda nake bi bashi, kayana in na mutu wane ya mun wanka, wane ya kula mun da iyalina, wane ya mun kaza, a ɗauki kaso ɗaya cikin kaza na dukiyata a yi aikin alheri. To waɗannan ƙalubalen guda takwas duk za ka ga masu faɗawa su rabu da Allah, ɗayan takwas ɗin nan ne ke sa a rabu da Allah. Shi yasa Allah ya kawo takwas ɗin gaba ɗaya, sannan ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Sai ce kul, ka gaya musu, in kana aba'ukum, idan iyayenku ne. Ƙalubalen farko, wani babansa yake so ko babarsa, San babarsa da san babarsa ya fifita shi akan Allah, ya fifita shi akan manzon Allah, ya fifita shi akan aiki domin cicciɓa addinin Allah. Kun ji ɗaya? Wa abna'ukum, wani kuma ‘'ya'yansa ne suka ɗauke masa hankali. Tarin nan da yake da shiga rana da wahala duka yana yi ne don ya bawa ‘'ya'yansa kuɗi. Haka su ‘'ya'yansa shine fitinarsa. Ka taɓa min ɗana, ka a yi min ɗana faɗa, ina ɗana, ina ɗana, ya shiga maganar ɗansa kawai. Maganar ɗan nan nasa kuma dama ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Da yawa za ka samu matarka maƙiyarka ce kuma kuna kwance tare. Jira take ka rashin lafiya ka mutu a bata gado. Wani ɗan naka yana nan jira yake ka faɗi ka mutu. Akwai wanda zai ba da filinsa, ‘ya'yansa suka yi ta rigima, baya waye a masallaci, ‘ya'yansa suka ɗauke takardun, aka yi ta neman takardun aka rasa. Kawai ce musu a cikin filaye na ba da wancan. Suka ce baba na miliyoyi ne fa, ya ce na sani, kai na fa na bawa. Wannan duk na ban muku, wannan ɗayan da na ɗauka suka ɗauke takardun. Aka yi ta neman takardun. Yace to a je a affidavit, a je a affidavit cewa takardu sun bata amma na ba da filin, ko an gansu daga baya sun tashi a banza. Na kansa fa zai ba a masa masallaci, a masa makaranta, a masa cibiya ta yada addinin musulunci wanda baya cikin gado. Ba ma wasiya. To kaji biyu, kaji fitina biyu. Wa ikhwanukum, wani kuma yan uwansa, ko shaƙiƙai, ko li abbai, ko li ummai, su ne ka fifita san su akan san Allah da manzansa. Kun ji uku. Wa azwajukum, wani ko matarsa ce ko matekunku, matarsa ce ta ɗauke masa hankali, matarsa ce ta shigaransa, ta fitar masa da san Allah da manzansa, taimako addinin Allah. In ita ce ta ce ayi zai yi, amma ba zai wa addinin Allah komai ba, sai dai komai kawai kawo matarsa. Shi ko fitinarsa kenan. Kun ji na huɗu. Wa ashiratukum, wani kuma dangi da kabilarsu da danginsu. Shi kawai danginsu ya sani, kabilarsu ya shina, akan kabilarsa ko akan danginsa ko akan yan uwansa ko akan yankinsa ko akan ƙasarsa ko akan launin fatarsa ko akan yarensa zai iya mutuwa ma. Shi kuma fitinarsa kenan. Nawa kenan? Biyar ko? Wa amwalun iqtaraftumuha, da kuma dukiyar da kuka tsarorauta. Wani ya tara dukiyar, shi sa Allah ya ce kun tsarorauce ta, saboda tara ta ake ana kallanta. Ai da dan mara ya ce komai dai arzikinka ba za ka sa riga 10, ka sa wando 10, ka sa takalmi 10, ka sa agogo 10, ka sa hula 10, ka sa sai an wani kan sai ce ga mahaukaci na. Dole dai ɗaya za ka sa, wanda ba shi da shi ma ɗaya zai sa, sai dai a ce naka ya fi haske ko ya fi tsada ko ya fi kyau, shikenan. Ragowan duk sai dai ka ƙirga su, ina da wando kaza, ina da riga kaza, ina da agogo kaza, ina da takalmi kaza. Kai malam, duniya na ana mata shiri. Wato wani bawan Allah da ya rasu, da muka je a duba kayansa, hula ma kaɗai, hula kaɗai ɗaki guda ce. Sannan aka buɗe mana wasu akwatu, duk links ne. Aka buɗe wasu akwatu, dukkansu abin na agoguna ne, wasu ko sababbi ko buɗe su ba ba. Aka buɗe mana wani guri, wani set, shi kuma ainihin irin abubuwan nan ne na kwalliya, su ma kayan kwalliya kawai, gashi nan ɗakuna wajen uku. Sannan aka buɗe ɓangaren shaddodi da kayayyakin sawa, wasu sababbi ne ba a ma sa su ba, ɗinkakku ne sun fi kala 200. Ga kuma waɗanda an ɗinka an taɓa sa, ga kuma sababbin shaddodi a ajiye waɗanda ko cire su ba a yi daga leda ba, su ma musu ɗaki guda. Sannan ga motoci, malam, motoci wata ma sai dai a yi ta wanke ta kawai, ba a hawa. Motoci sun kusa 20 na hawa, kowace motar nan ta haura miliyan 10. A suna aji da dai a yi tsitsin a hau wannan yau, tsitsin a hau waccan gobe, tsitsin wacce aka kira ta amsa ya ɗauke ta a fita da an tafi an bar su duka, kara makalla duka. Na ga yadda aka saka mutumin na a kabari da likafanin da aka yi masa, na ga irin duniyar da yake ci da irin duniyar da ya samu. Ce kai, Allah ya samu cika da imani. Ba wanda ya ce a sa masa agogo ɗaya ko zobe ɗaya ko links ɗaya ko shadda, ba a ce a masa likafani da ita ba, irin dai wannan da ake wa kowa isi aka masa. Aka zuba, aka ɗan tara tudu, Aka zuba, wani ma yana ta sauri a gama wanda yana da kuma abin mamaki, ana nan ɗin akwai matsayinsa da mukaminsa. Wasu sun fara tattauna, ni fa za a ba mukaminsa, ni za a ba fa matsayinsa, ina fa ciki, ina kamun kafa. Tun kafin a binne shi har an fara connection akan wa zai haye kujerarsa. Iza malam, ka kiyaye lafiyarka, kakkai wani abin da zai zo ya zo ka ɗauki abu da zafi na duniya, ka bi shi a hankali. To kun ji amwalun iqtaraftumuha, dukiyar da aka tsaurarota, aka tara, aka jibge, aka jibge. Kuma wata dukiyar sharrinta sai kaga ta ƙi ɓamɓarwa, ta ƙi ciwa, kai ma baka ga me ita yana ciwa balle ka sa ran kai zaka ci. Shi kansa Allah ya jarabce shi, ya kasa ci, ya kasa sha, bata ba shi hutu ba, bata ba shi bacci ba, bata ba shi cin abinci ba, ya kasa cin abinci mai kyau, ya kasa hutawa. Shi kansa mai dukiyar bai huta ba, bai ci abinci ba, bai samu nutsuwa ba, bacci sai an zuba ƙwaya. To wannan dukiyar me amfaninta? Dukiyar da baka ci ba, baka sha ba, baka yi sutura mai kyau, baka yi magani mai kyau ba. Gadinta da tsare ta da tara ta da kiyaye ta da sanin yawanta. To kun ji, sai ce wata tijaratun na nawa kenan? Da bakwai ko? Takshauna kasadaha. Wani zai ga in ya tsaya wa addini aiki, to kasuwancinsa zai kasa, za a zo a wuce shi, shine lamba na ɗaya ko lamba na biyu. In ya tsaya yi wa addini hidima, yana ɗiba, yana masallatai, yana makarantu, yana asibitoci, yana taimaka, zai ga cewa fa zai faɗo na biyu ko na uku. To sai ya ga ƙara ya ci gaba da riƙe kambunsa na ɗaya. Shi kuma na ɗayan ana ƙirga da abin da ka mallaka ne. Shi ko da kayi masallaci, kayi makaranta, kayi asibiti, kayi wajen koyon sana'a, to wannan ba za a ce naka ba ne, balle a ce dukiyarka ce. Saboda haka ya ragu, sai ka faɗo na biyu, na uku, na huɗu, ka yi ƙasa. Sai mutum ya ga ƙara ya ci gaba da riƙe kambunsa da yana nan a lamba na ɗaya har ya mutu. Kada a kasuwar nan a ce a kasuwar nan yanzu wani ai da shine na ɗaya, amma saboda yawan gina masallatai da yawan makarantu da yawan taimaka talaka da yawan rabon abinci. Ma na ƙasa malamin sadaka. Allah ya ce duk abin da kuka baya a guri na bai tauye ba. Ku ne za ku ga ka ɗauki huɗu, amma a wajen Allah ninkin ba ninkin ne. Amma da idan imani ake ganin wannan, ba da idan wannan idan ba. Shi yasa wani ba zai gani ba. Wani ya taɓa zuwa wani wai zai wa wani mai kuɗi nasiha: kai, abin da ya sa kasuwancin ka yi tsayawa, kai ta biya wa mutane haji, kai ta gina makarantu, kai ta biya wa almajirai kaza, kai ta kaza, ka ƙi ka tsaya kuɗin su taro. Wai wasiya yake masa ya daina aikin alheri don kuɗin a ga nauyinsu. Wai abokinsa ne yake ba shi wannan shawarar. Ni ko na san sai ya rubuta cek 10, duk ya baku cek ɗin, ya ce ku jira kuɗi na faɗawa, ku je banki da a baku kaza. Babu kuɗin, kuɗin nasa akawun sun ƙare, amma har ya kashe kuɗin da za su shiga. Sai ba ku lambar manaja, ce kai an rubuta maka miliyan 10, kai miliyan 5, kai miliyan 8, kai miliyan 3, kai miliyan 2. Ku kira shi da kuɗi ya faɗa, kowa je karɓi nasa. Sai manaja ya kira ku ya ce kuɗi sun faɗa, kowa ya zo ya karɓi. Kai nawa ya ce a baka 10, to zo karɓi goman ka. Kai nawa ya ce a baka 5, zo karɓi biyar ɗinka. Kai nawa ya ce a baka 3, zo karɓi ukun ka. Kai nawa ya ce a baka 2, zo karɓi biyun ka. To shine wasu 'yan kasuwa suke masa dariya, wai ya fiye kashe kuɗi. Yan je lahira mutum zai gane cewa shi ba asara yi ba. Wa masakinu, na takwas ɗin kenan. Wa masakinu tardaunaha, da kuma wani gida ayyayi, gidan ya kai kasaita da baka son ka fita daga cikin, wallahi sai ka fita. Malam, kaga irin gidajen da muke jibgawa, ba laifi ba ne, amma ka dinga jibgawa kana tuna lahira. Ka je ka tare da makarantar islamiyya unguwa, ana yin ta a ƙofar, a cikin gareji, ana yin ta a cikin rumfa, amma sai ka ga duk unguwan nan gabaki ɗayanta, malam, an gine ta da gidaje masu tsada, amma an kasa ɗaukan fili guda a yi masallaci, an kasa ɗaukan fili guda a koyar da addini. Sai ka ga ana wani gutsuro jikin titi, ana gutsurar titi za a yi masallaci.
Shi bai kai a sai masa cikakken fegi guda 100 by 100, 100 by 150 a masallaci ba, sai a gutsuro a jikin titi. A tura rabi waje, a ɗan turo rabi ɗan cikin gidansa. Na shi ne masallaci. Shi yana ciki, masallaci na waje. Ai yadda kuka riƙe addinin ku shi ake muku hukunci da shi. Malam, sai ka je Saudiya zaka ga yadda ake kashewa masallaci kuɗi. Laraba nan da muka suka zo na suka ce kuke zo na ba fanka ba AC waye, a rushe, suka ce ku rushe nan mana gaba ɗaya sai kun kai can, sannan a rarake ga baki ɗaya, wasu suna ƙasa, wasu suna sama, wasu suna sama. Muka ce insha Allah. Ahabba ilaikum min Allah, yanzu wannan shine mafi soyuwa a gare ku min Allah, shi yafi soyuwa a gare ku min Allah, daga Allah, wa rasulihi. Yanzu wannan abin guda takwas, iyaye, ‘ya'ya, ‘yan uwa, mata, dangi, kasuwanci, dukiya, kyawawan gidaje, su kuka fi so fiye da Allah. Allah wa rasuli, yanzu wannan abin kuka fi so fiye da manzon Allah. Wa jihadin fi sabi, da kuma jihadin a tafarkin yasa aka ce fi sabili, fi sabili. To akwai jihadin da ba fi sabilihi ba ne. Sai ce to in haka ne ga sakamako, fatarabbasu, shikenan ku je ku jira, ku je ku zauna a gidajenku, ku je ku kula da matanku, ba lokaci zai zo. Sai ka duba ka ga ba wani abu naka. Hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Me al'amarin Allah? Mutuwa. Kawai ka faɗi ka mutu, ko ciwo ya zo, ko mutuwa ta zo, shikenan. Sai kaga dukka waɗannan abubuwan dukka tattara ka ba su. Wanda ka tura lahira nan shi zaka je ka tara. Dama gwargwadon imaninka da lahira guda abin da ka tura mata. Mutu yana jin lahira bai da ita ba, sai ya dinga tura kaɗan kaɗan kaɗan, yana barin masu yawa a nan duniya. Saboda ya fi jin nan ta fi tabbas, inda ita yake gani da ido, sai tura kaɗan can. An wa mutum magana, ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal. Ana fa kiran ku ku zo ku ba da dukiyar ku a taimaki addinin Allah, amma wasu daga cikin suna rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Allah ya ce wanda ya rowa kansa yawa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kun ce ba za ku yi ba ma, ai ba ku kadai ba ne. Sai Allah ya tafi da ku, ya zo da wasu mutanen. Thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su yi irin kuskuren da kuka yi ba. Don za ku zame musu izina, za su ga wani ya tara bai ci ba ya mutu, to ni me zan yi? Za su ga wani dukiyarsa ga ƴaƴansa da suka dinga facaka da ita a bayansa. Wani kafin a raba gado fa yaran har sun ɗauke motoci, ko ya ɗau motar da yake so, an fasa gurin da yake aje takardu, an kwashe takardun, an fasa kaza, an fasa kaza. Kafin ana nan ana ta ƙoƙarin shirya shi, nan kuma kowa yana ta harin me zai ɗauka. Wani ya ɗebe agogunansa, wani ya ɗebe kaza, wani ya je ya ɗauke mukullin mota kaza. Da aka zo ana gaya wansa cewa kaga yara mun tafi makabarta duk sun zo sun yi fashe-fashe, sun kwakwashe kayayyakinsu. Yasa wani ana rasuwa, wani sai ce a kulle kukkulle ɗakin. Aka kukkulle ɗakin, aka ce wa wansa ga mukullin ɗakin nasu, sai aka kukkulle, aka ba wansa mukulli, aka ce kai ma ka kai wa alƙali, ba za a buɗe ba sai ranar da alƙali ya zo. Yanzu ana bari nan kafin a je a dawo, kowa ya an yi wa tandansu. Tauba 24. Wa ana Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Wannan ga wani kalubalen. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce hadisin Anas, ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya fi so na. Ba sai ya so ni ba, an baka san annabi ai kai kafiri ne. Ka kadan. Amma akwai kana son annabi kana son wani, ka daidaita son annabi da wani, to matsala ce. Sai son annabi ya zama shine a sama fiye da son kanka, son annabi fiye da son babanka, son annabi fiye da son babarka, son annabi fiye da son ƴaƴanka, son annabi fiye da malaminka da shehinka da ɗariƙarka da ƙungiyarka, son annabi fiye da komai a duniyan nan, wannan su ajma'in.
Hadisin fa wanda suka cika hadisin nan fa kaɗan ne a duniya. So da mun ga wasu yadda suke zaƙewa wajen son wani abun da ba Allah ba, ƙalubale ne wallahi wannan hadisi. Min waladihi wa walidihi, sai ce wan nasu ajma'i, duka duniya. To ya za a gane ka fi son annabi akan babanka? Me ma'aunin? Idan ka ce ka fi son annabi akan babanka, to sai wani abu ya taso tsakanin na annabi da na babanka. Idan ka ce ka fi son annabi fiye da babanka, to sai an jarabce ka, sai babanka ta zo da wani abu ga na annabi ga nata. Idan ka ce ka fi son annabi fiye da matarka, sai matarka ta zo da wani abin da kishiyar na annabi ne, sai a ga ina za ka karkata. Idan ka ce ka fi son malaminka ko shehinka, sai shehin ya sa ka wani abu ba irin na annabi ba, ga na annabi ga nasa. Wani fa in ya tumbatse da kikirji sai ya ce wallahi na shehin ya fi na annabi. Ba mun ji da yawa suna faɗa wannan. Shehin su yayi addu'a ko ya salati, ga a ce musu ga na annabi ga nasa. Wanda suka waɗanda ma suka waɗansu su ne suka daidaita, suka ce ai duk ɗaya ne. Amma wani wai ya ce na annabi yana sama ma yana jin wannan abin ma saɓo ne. Ka ce na annabi ne a sama, ba ka ma fa ce wancan ɗin a rushe shi ba, a ka ce a bar shi, amma na annabi yana samansa. Kuma duk abin da ga na annabi ga wani, dole dai a samu ɗayan uku: ko na annabi ya fi, ko nasa ya fi, ko kansu ɗaya. Dole ka faɗi ɗaya. To a nan ne ake jarabta ka da soyayya annabin. A ga in kana son annabi zaka ce wallahi tallahi na annabi ya fi komai, na annabi ya fi. Salatin annabi ya fi kowane salati, sallah annabi ta fi kowace sallah, addinin annabi ya fi kowane addini, takalmin annabi ya fi kowane takalmi, riga annabi ta fi kowace riga, gidan annabi ya fi kowane gida, kai jakin annabi ya fi kowane jaki, alfadarin komai na annabi ya fi na kowa, gidan annabi ya fi kowane gida, komai na annabi to shine ya fi, to shine san annabi ya fi kenan. Ga annabi saboda sahabbai suna kishi, tsere aka yi da wani raƙumi da taguwa annabi, aka tsere na annabi, suka shiga damuwa. Sai da annabi zai ce musu ku kwantar da hankalinku, haqqun alallah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'a. Ku damu, wannan dabbobi ne, wani zai iya zuwa ya fi wani a duniya, haka ake. Amma suna jin ya za a yi wata taguwa ta wuce wannan, saboda kishi da son annabi alaihi salatu wasallam. Haka mu a gurinmu komai na annabi ya fi, inda akwai irin abin akwai kuma na annabi, to na annabi ya fi fintin kau, shine aqidar mu. In dai abu akwai shi biyu, da na annabi da wani, to na annabin ya fi fintin kau ma, ba ma kusa kusa ba, kamar tsakanin sama da ƙasa. Walahuma anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abu uku idan kana cikin su to ka samu zazzaƙan imani. Imani akwai halawa, akwai ɗa'am, zaƙa ɗa'amal iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama kana son Allah da manzansa fiye da komai. Umar wata nan ana tafiya sai ya ce wa manzon Allah alaihi salatu wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai. Sai ya ce ban da raina. Ai abin da yake ransa a lokacin ya faɗa. Sai annabi sai a'a ina, ya ce wallahi sai ka fi so na fiye da ranka. Sai ce al'ana, sai ce kai na fi so fiye da raina. Sai ce to sai yanzu ka faɗi ka rage ranka. Umar ya yadda ya fi son komai amma ban da ransa, ransa ne a gaba. Annabi ce a sai ranka ya dawo bayana. Ma'ana abin da ake nufi, ka fifita ran manzo Allah akan ranka, ran manzo Allah ya fi ranka. To ya za a gane haka? Da za a kawo annabi farmaki kana kusa, sai ka tashi ka tare, a kashe ka ba a taɓa shi ba. Haka sahabbai suka nuna. Za a cillo kibiya sai mutum ya tare ta da kirjinsa, saboda annabi yana baya. Da kafirai suka fahimci ga annabi a daidai nan, sai suka dinga ruwan kibiya a gurin, akalla ko daidai ta same shi. Su kuma sahabbai suka ƙawanya, su ake ta caka, ake ta caka. Wani yake cewa wani sahabi da na duba shi yadda kasan beguwa, kibiyoyi sun caccake a jikinsa yadda kasan beguwa. Haka muka tare da shi a kwance, duk kibiyoyi a tsaitsaye a tsaitsaye a jikinsa. Yace muna zara kibiya ya mutu, muna zara kibiya, muna zara kibiya, muna zara kibiya, muna duba taban da jini yake, yadda muka ga tabo wajen 70 a jikinsa.
Akwai wanda daga nan hannunsa, kamar Abu Talha, daga nan hannunsa ɗaya ya shanye, saboda an kawo Annabi sara, sai kai hannun aka dinga saran an hannun da gatari, sai da aka lalata hannun. Akwai wanda ya an daki an sari hannun, sai hannun ya tsinke, kashin ya kare, amma fata tana riƙe da shi. Kawai sai ya take hannun, sai ya ja ya tsinka, ya tsinka ya gaba. Sahabbai fa, akrama kallah. Akwai wanda aka cillo kibiya sai ta dira idansa, kama ta nan da zai sai ta ciro idan, sai ta waje Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya cire kibiyar, ƙwayar duk ta fafashe, sai ya nannaɗe ta, sai ya sake mai da ita cikin idan. Abu Qatada sai mai da idan, sai ta dawo. Da ana buƙatar ya ci gaba da idansa biyu saboda aikin da yake, sai aka mai masa da idan, ya shafa, ya ji shi ya dawo, ya ji ina raunin nan ne, ga jini ya zo. Daga bayan an tambaye shi wai wani ido ne wannan kisa ta fara kai, sai ce ko wannan ne, saboda ya koma daidai wa daida da wannan, ba wata alamar tabo ko rauni ko wani raɗaɗi ko zaugi ko ƙaiƙayi, babu a cikin idonsa. Sai ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ka so wani ba dan ba kowa ba sai don Allah. So dan Allah shi ma fa an kalubalance mu wannan. La yu'minu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Ai wannan ma jaraba ce. Yanzu wa yake so ma dan uwansa abin da yake so kansa? Ba ma fa mutum ya so maka irin abin da yake so kansa bai bakka ka zauna lafiya ma ya gagara. Kan ma ya so kan ya ƙyale ka kawai, yaƙi sai ya bi ka da sharri da ɓata suna da bibiyar ka. In bai ga komai ba sai ya ƙirƙira, ya ƙirƙira ya liƙa ma. Akwai ƙalubale fa. Wa an yakraha, sannan ya ƙyamaci an ya ƙuda fil kufur, kada ya koma kafirci. Inda kana ciki ka fita kakka koma, in kana waje kakka shiga. Duk abin da aka ce kafirci ne, kai iyayenka kakka shiga. Inda aka ce wani abin kafirci ne, to tsaya a waje, in an tunkuɗa ka ka dage. Ba da an anqazahu Allahu minhu, bayan Allah ya fidda ka daga ciki, kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kamar yadda kake kyamar a jefa ka wuta. Wa fi riwayatin la yajidu abdun halawatal imani, mutum ba zai samu zaƙan imani ba hatta sai ya samu wannan kenan. Wa Ibn Abbas qal man ahabba fillah, wanda ya so fillahi a cikin lamarin Allah, wa abgada fillah, ya zama wanda kake ki kana kinsa ne don Allah, wanda kake son sa kana son sa ne don Allah. Wa wala fillah, yayi nuna soyayya da goyon baya amma fillah, wa ada fillah, ya kiyayyasa fillah, komai nasa lillahi fillah, lillahi fillah. Fa inna ma tunalu wilayatu llahi bizalika, da wanda ake samun soyayyar Allah. Walan yajid abdu ta'amal iman, bawa ba zai samu zaƙin imani ba, wa in kathura salatuhu, komai yawan sallarsa, wa saumuhu, da yawan azuminsa, hatta ya kuna kazalik, sai ya zama irin haka. Wa qad sarat ammatu mu'akhazatin nas ala amri dunya. Mala ya ce amma al'amarin mutane ya zama akan duniya ake gina shi. Wa zalika, saboda haka, la yujidi ala ahlihi shay'an, baya amfana mutane komai. Yanzu mai son ka sai kaga dan abin da yake samu ne, ko dan abin da kake bashi ne, ko dan abin da abin ya kare sai ya gaba. Wa ma aksara al-ikwan hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Wani ce mamakin yawan yan uwanka lokacin da kake da abin duniya, amma idan abin ya kare sai ka rasa dan uwa ɗaya, kowa ya gudu. Wannan yake da aboki, shi gidansa yana nan, wannan gidansa yana nan. To da wata gwamnati ta zo tana yi da wannan na tsallaken, masu kes ɗin lemu duk suka buɗe a gurin, masu sayar da cincin, masu tsire, masu kaza, saboda yawan jama'a da suke taruwa a ƙofar gida. Ana nan ana nan sai juyi juyi. Shi wannan na tsallaken da ba kowa a ƙofar gidansa, in ya zo ta ramana yayi ham, abin nan ɗinsa bai buɗe ba, sai ya tashi da kansa ya je ya buɗe. Gafa jama'a an cika a can ana hidima, amma shi zai zo ya buɗe. Ana nan sai juyi juyi. Wancan ɗin sai wato shi kuma gwamnatinsu ta ƙare, wannan shi kuma sai aka naɗa shi wani babban mukami, sai masu kes suka ɗauko kes ɗinsu suka dawo nan tsallaken. Wannan ita ce aya a fili ƙarara. Shi yake ban labari wanda abu ya fara kansa, ya ce kai malam duniya, ya ce kaga da na ƙofar gida ake cika masu kes, masu lemo, masu ruwa, saboda jama'a nan suke taruwa. Kuma haka ne, inda jama'a take taruwa ba nan za a kai lemo da ruwa ba.
Yace muna nan muna nan kuma sai wani juyi ya zo, sai kuma wannan da tsallake na shi kuma lokacin su ya zo, sai mutane suka kwashe kes ɗinsu suka tsallaka can. Sai kaga ba je ko ina ba, mun gane ga yadda duniya take. Yace to yanzu da na ɓaɓɓata da mutane akan wannan abun, na zazzagi mutane, na ci mutuncin mutane, yau kuma abin ya ƙare. Ba musu komai ma, ina musu alheri, jibi duk sun tsallaka can. Saboda yanzu babu abin yin. Qala Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala wa taqatta'at bihim al-asbab, sababi ya yanke musu shine ƙauna. Qala al-mawaddatu, an je lahira duk wata soyayya da aka yi ta ba dan Allah ba za ta ƙare. Fihi masail: al-ula tafsir ayatul baqara, an fassara wannan aya ta suratul baqara. Athaniya tafsir ayatul bara'a, an fassara wannan aya mai ƙalubale takwas. Athalisatu wujubu mahabbatihi, wajabcin san manzon Allah. Wa yake faɗan wannan? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da ake cewa ku guje shi ba san annabi. Kun ji abin da ya ce: athalisatu wujubu mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallama ala nafsi wal ahli wal mali. Isa mutum muna wato yara muna zuwa karatu gaban wani malamin mu, ya ce mana kakka yadda ka karɓi sukan wani ko yabansa sai ka ga abin da ya faɗa da kansa. Kakka yadda wani masoyi ko maƙiyi ya baka labarin wani. Za mu da muka taso ana cewa wani ba sa son annabi, sai muka ce bari mu je mu gani da idonmu. Aka kuje mu je mu gani da idonmu. Wata ran na taɓa cewa ɗalibai da wasu da muke karatu da su, kowa ya je ya haddace al'usulus thalasa. Sai suka ce a wannan aina wahabiya ne. Na ce a'a, shi al'usulus salasa ai shine Allahu, ar-rasulu, al-islam. Na ce amma kowa ya ɗauki littafin nan ya je ya kai wa malaminsa a duba, in akwai wani kuskure a ciki sai mu cire shi mu sa wani. Tunda aka ba wa waɗannan littafan suka kai wa malamansu, na farko ba comment, na biyu littafin bai dawo ba. To kowane sai zo ya ce maka wane baya son annabi, wane yana kaza, sai ka je ka tabbatar da kanka. Yanzu gashi a wannan littafin yana ce mana wujubu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, wajabcin ka fi son manzon Allah ala nafsi a kanka, wal ahli da dukkan iyalanka, wal mali da duk dukiyarka. Mala yake gaya mana sai ka fi son manzon Allah fiye da kanka da dukiyarka da iyalanka. To kaga shine amfanin mu zo mu karanta da kanmu. To ina ya ce, ina ya nuna kin annabin a nan? Bil hasan ma kishi haka muka gani. Arabi'atu anna nafayil imani, kora imani, la yadullu ala al khuruj min al islam. Dan an ce baka da imani wata ran ba ana nufin ka fita musulunci ba, ana nufin imanin naka yayi low, yayi low, bai kare gaba ɗaya ba, amma dai yayi low, akwai buƙatar ka cajo shi tunda yazidu wa yanqusu. Al khamisatu anna lil ilam halawatan, imani yana da zaki, qad yajidu hal insanu, wata ran kai da kanka zaka ji zaƙin, wa qad la yajidu hako, wata ran ko ba zaka ji zaƙin ba. Akwai wani mai arziki, shi ya saba in ya je Saudiya masu sharan nan yakan raba musu riyal 50 50 ko 100 100 wata ran, ko 20 20 ko 10 10, gwargwadon yawan abin da ke hannunsa. To sai ya ce in taya shi. Shi ta wanda ƙofa yake fita, sai masu sharan nan na harami duk su zubar da tsintsiyar na da su biye shi da gudu yana raba musu. Sai dan ko dumbiji sai bani ya ce malam taya ni kai kuma ka dinga fita ta waccan ƙofar. Malam ni ma da na taho haramin nan sai ga an biyo ni ana ta zubar da tsintsiya, ina ta miƙa, ina ta miƙa, ina ta miƙa. To ashe sun gane ni, wanda ya bani na shiga kamar sau huɗu ko sau biyar sun ƙare. Sai suna gani na aka zo aka kewaye, na ce sun ƙare. Kai, wato daɗin mutane wasu sun ganka suna tahowa da gudu, sun san za su samu wani abin alheri. To haka yake a harami. Wata rana su kansu ashe ta kyamara ana ta ganin sa yana ta rabon kuɗi, kawai sai suka zo suka kewaye shi askar, sai suka ce ana kiransa a sama. Ya je sama, manyan askara na masu kula da suka ce kai waye? Ce ni almajiri ne, ɗan kasuwa kuma. Ka ce mun ga kana ta rabon kuɗi. Ce eh, to ba zan yi, mun so da ku ban mana harami mu dinga yi masa fenti, ko ku ban mana mu dinga ɗaukan su, mu ma mu dinga ba da gudunmuwan mu. To tunda kun yi komai, ku kawo mutum abinci kyauta, ku ba shi ruwa kyauta. Na duba na ga kofin da ake shan Zamzam shi ma gashi nan, in ka sha sau ɗaya ya tashi daga aiki, ga wani, ga masu shara, ga masu wanki, ga masu share ban ɗaki, komai duk kun gama komai, shikenan mu kawai sai dai mu zo mu yi ɗawafi mu wuce. Ita shi yasa ni ma na ga barin karkace in dinga ba da wani abu.
Suka ce yayi kyau, yayi kyau. Sai suka yi ta bashi lambobinsu, in ya shigo ya dinga neman su, in wani abu ya tame shi ko a airport ko a kaza ko a kaza ya kira su. السادسة أعمال القلب الأربع التي لا تنال ولاية الله إلا بها. Akwai wasu ayyuka guda huɗu na zuciya, wani ƙauna ga Allah wanda ba a samun su sai da soyayya dan Allah. Wala yajidu ahadun da'amal imani illa biha. Ba za ka ji zaƙin imani ba sai man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah wa mana'a lillah. As-sabi'atu fahmu sahabi lil waqi. Sahabi ya fahimci me ake ciki, anna ammatul mu'akhazati ala amri duniya, cewa mafi yawan al mu'akhati, ƙauna a duniya ake yin ta, mafi yawan ƙauna ta duniya ce. Bisa wani ya ce, wallahi malam, kaga na rasa mata aure tunda matata ta rasu. Yace ban samu mata ba har yanzu. Nace ga su da yawa. Yace ina, ai tana rasuwa kafin ma ai sati guda dangi kowa kamun yarsa, kowa yana ce min ga yata, ga gidan malamu, ga gidan wane. Yace ka san me kuɗi gare ni. Ce to yanzu na rasa wacce zan ɗauka wacce za ta aure ni fi sabilillahi. Yace wacce na aure ta bani da shi, na san ba komai ta kalla ba, ni ma ba komai na kalla ba, to ta tafi. Yanzu jama'a sun ga tudun abin, sun ga nauyin abin, waye zai ce ba a san ka? Kada ka dangi wannan akwai yata da ma ta gama jami'a, wannan akwai kaza. Yace an kawo musu suna nan tili, wana san kowace so take ta jingino nata a jikina. To ya zaka yanzu ka gane mai son ka fi sabilillahi da wannan nauyin da wannan kayan a hannunka? Akwai kayan aiki kawai, ba wanda zai ce ba son ka. الثامنة تفسير وتقطعت بهم الأسباب. الأسباب أnan iya wato duk wani sababi na ƙauna a duniya ya yanke. At-tasa'atu anna min al-mushrikeena man yuhibbu Allah hubban shadidan. A cikin mushrikai ma akwai masu san Allah, sai dai san nasu ba tsantsan so ga Allah ba ne, sun hada shi da shirka. Al-ashiratu al-wa'idu ala man kana thamaniyatu ahabba ilayhi min dinihi. Wato gashi nan an yi ƙalubale wanda duk abu takwas ɗin nan ya fi soyuwa a gare shi fiye da addininsa, to an masa narkon azaba. Alhadiyata asharata anna man ittakhadha niddan, duk wanda ya riƙe wata kishiya, tusawi mahabbatuhu mahabbatallah, ƙaunarsa ta yi daidai da ƙaunar Allah, fa huwa shirkul akbar, to ya aikata babbar shirka. Da haka Allah ya tsare mu ya kiyaye mu.